سيدنا محمد صلاة عبد قلت سيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الخميس 31 ga watan 1 2019, inda za mu yi karatun ranar Lahadi 2 ga watan 2 ko 2 3 ga watan 2 2019. Sakamakon wani uzuri da nake tunanin zai iya sawa ba za a yi karatun ranar Asabar da Lahadin ba na nahu, inda za mu tashi darasi na nawa ne? 17 ko 19? 18, 19 ne? Darasi na 19 cikin littafin nahu na aya ɗalibul i'rab da kuma kasida hikima ta Abu Ishaq al-Albiri ta futtu. Allah ya ba mu albarkatun. Malam ya ce za mu tashi a babul aqdi wan na'ati wat tawkidi wal badal. In aka ce al'adab shine ka jingina wani abu zuwa wani abu. Ka gane? Kaza da kaza. To wannan abun da kaza din ka gane? Naziru wa Umaru. Da Naziru da Umaru ɗin nan tunda wawun ta zo. To shine wannan ake ta adafi. An gane? Ko Naziru ko Umaru. Naziru summa Umaru. Masu a cewa sun ko takardar da na fito da ita to kaga sun yi mun da ita. Duk dai karatu zai kai mu akan zani karatu akan hakikan ne na atikin. Tunda wannan ko dan short ne zai ba mu ma'awaka. Ai adaf kenan wannan. Na a cikin kuma kamar yadda muka faɗa can tun a nahu na ɗaya sifa. Sifan nan tana bin abin da aka sifanta fi rafi wa nasbihi wa jarri. Tawkili shi kuma karfafawa akai harafai shi ma na ƙarfafa au. Da tashari banna irin wannan abu su da su. Wal badal shi kuma canza abu. Malam ya ce wa mahama adabta isma ila ismin arabtahu fa i'rabuhu birrafi wan nasbi wal jarr. Fa i'rabuhu birrafi wan nasbi wal jarr. Wa mahama yayinda, wa mahama yayinda adabta isman ka jingina wani suna ila ismin zuwa wani suna. Ka gani? Arabtahu wanda aka san shi, ka jingina wani abu da aka san shi zuwa wani abu da aka sani. To yanda kai wannan abu fa i'rabuhu birrafi. Idan zaka yi i'rabi in ya zo zaka yi mai rufu'a. In na farko ɗin nan ka gane Naziru, ka gane wa Umaru, ka gane Naziru, ka ga rafa'u kenan. Ka gane misali kenan. Wan nasbi ko kuma ya zamanto da fata Nazira Umara, ka gane? Ko kuma jarri Naziri Umari, ka gane irin wannan. Duk da dai suna ne wannan ba lalle ya zamanto a ne haka ba, amma misali na baka. An nemi li'irabi da abu uku, ko rufu'a ko kisra ko fata. Ka kaulika kamar faɗinka, ka kaulika akrim Khalidan wa Muhammadan wa ahsin ila Zaidin wa Amrin madaddahari. Ka kaulika kamar faɗinka, akarim Khalidan, in ku kalli fataha ne Khalidan ko sai ce wa Muhammadan, kaga wawun din wawul adab ta jingina wani abu da wani abu. Khalidan Muhammadan, kaga me bin nasbi kenan. Kaga ni fa irabuhu bin nasbi amma fataha. Akarim ka girmama Khalidan Khalid da Muhammad, wa ahsin ka kyautata ila Zaidin, ka gani? Ka ganin bil jarr kenan, ila Zaidin ka girmama ka kyautata wa Zaidu, wa Amrin da Amr, ka gani? Amri Zaidin Amrin, ka ganin Khalidan Muhammadan, ka gani? Bil jarr bin nasbi, an gani? Madaddahar tsawon lokaci. Sai ne ya rage mana bin rafa ruwa.
Wa qad ja'ani amrun wa zaidun wa ja'farun rukuya ala khailun muhajjalatil qurri. Wa qad ja'ani, haqiqa ya zo min, amrun, kaga bil rafa'i kenan, kaga can khalidan fata, zaidin kisra, amrun rufa. Amru da zaidu da ja'far sun zo mu rukuya ala khailin, suna kan alkhayl wal bizal. Wannan khayl ya take wannan, subhanallah, abinda kuke hawa doki. Muhajjalatul gurri shine irin na alfarman nan, wado da masu irin wanda ka taba hawa, irin wanda san gisa yawo, ka taba hawa irin to kai wanda ma kake hawa ko siddi ba ko ku dama ba kawai siddi sai karyawa doki. Wani sai lokacin da za ki nisan nan wanda zan hau a ce dan zan sa kawo mun na daban. Akwai wani ya yake da suna Sarki Haladu, shi zan sa ya kawo mun da ya ce shi abun kunya ne ban taɓa hawa doki. Na ce da shi eh, na ce da shi ya zami kilisa a gefe, zan sa ka nemo mu. Shi za a nemo mu. Kaga eh, a kawo mun doki wanda baka taɓa hawa, muhajjalatul kursi za a kawo. Lai kunne biyu ko zai kunne a yi ga kunne biyu. To wannan kun gane, an gane wannan din na atiku, ai wannan adaf ina zuwa bil raf'i bin nasbi bil jarri. To sai ce kazan na'atu wat tawkid wal badlu ajri fa fil i'rabi majri adafi. Kai wannan kazan na'atu wat tawkid wal badlu ajri fil i'rabi majaril adafi fasahab zawul hajari. Wannan baitin kamar ya kai. To ya ce kazan na'atu, haka shi ma na titi in siffa da masufi suka zo, siffa da abin da aka siffanta. In da mun kamar yadda muka karanta, in ya zo fi mahallin nasbi zaka yi siffan nasba mansubin ma nasba, jarri siffan nasba, haka kasri tawkidi shi ma haka, badali shi ma haka. Fa irabuhu da irabun su majarul adafi, yanda kai wa adafi fata rufu al kisra fashabu zawul hijri, ka zauna tare da malamai za ka kasance. Sai babu munadi mufradil alami, munadi abin kira wanda ake sa mai yawon ɗin nan, babi a kansa, al mufrad wanda kuma yake shi kadai, al alam kuma wanda aka san shi. Babu mai magana akan al munadi abin kira al mufrid wanda yake shi kadai, al alam kuma wanda aka san shi. An gani? Za ga munadi din wanda aka kira din ya Abbasu, a gani? Ya wane, ya wane, to shi wannan wanen ya zamanto an san shi, kuma ya zamanto shi kadai ba a raba shi da wani ba. Wa kullu munadi inda nan nasbu hukmuhu siwal mufridul ma'ruf fada'i ila zikri. Ka qawlika ya abdu, ka qawlika ya abdu balligh amanatan wa ya Yusufu akatim, wa ya Yusufu akatim ma ladayka min sirri. Wa kullu munadi, dukkan abin kira, abin kira inda an sa wannan yadin, to sai a ka'ida mu a wajen malaman nahwu nasbu hukumu hukuncin sa fataha za ta yi. Ka gane? In dai munadi ne a ka'ida wajen malaman nahwu fataha za ta yi. Siwal mufridul ma'ruf, amma banda wanda yake shi kadai ba jingina shi da wani ba. An gane? Kamar ya Abdul Qadir. Za ka muku da kuke a wajen halara ku? Ya Abdul Qadir, wannan kuskure ne. Yawa kuskure sabo kuke. Kwarai kuwa. Ya Abda. Eh, Abdul Qadir. Saboda ai shi shine nan suke faɗa hukunci. Duk da za mu zo yanzu nan a ƙasa. Kana ji?
Idan mudafun da mudafun ilayhi ne ka sa ya din, to na farko abda din zaka ce abda, ba zaka ce abdu ba ko abdi. Ina ƙarshen kuma zaka ce zaka mai kisa ya Abdal Qadiri ko ya Abdallahi. Amma nan hukuncin da yake magana kamar kai yanzu sai a ce, ko ni yanzu sai a ce ya Ibrahimu, tunda ai ba a ce, ka gane? Idan za a ce ya Ibrahimu Abdurrazzaq za a haɗa gaba gida, sai dai a ce ya Ibrahima Abdurrazzaq. Eh, tunda ai ka zo ka yi wasan tsakaninsu, ka gane? Ko kuma ya Abdurrazzaq. Amma in ɗaya ne kawai suka ce ya Abdu, an gane? In a haɗe suke za ka yi fata. In kuma mutum ɗaya ne ya Naziru, yau za ka yi rufa. In ɗaya ne kawai ya Ibrahimu za ka yi rufa. Sai ka ƙaulika kamar faɗinka ya Abdu, ka gane? Kaga shi kadai bai sa Allahu ba, bai sa Ar-Rahman ba. Ya Abdu ya kai ba ballik amanatin ka ba da amanarka. Wa ya Yusuf, ya Yusuf a cikin malade ka mina sirri, ka ɓoye abin da yake naka na sirri. An gane? In dai mutum shi kadai ne zaka kiransa, to rufa zaka yi ƙarshen sunan nasa. Amma yanzu kamar ya ni'imatallahi, in ko ni'ima kawai zaka kita ya ni'imatu, ba za ka ce ya ni'imati ba ko ya ni'imata ba. Amma in wasal zaka ya ni'imatallahi, in ka ce ya ni'imatullahi kawai sai ai hau maka dariya, san baka san abin da kake ba. Haka su ma su sai ku gyara. Kun zo dan lara an fara shehurul lawa ya Abdul Qahar, ya Abdul Qadir, ya Rasulullahi, a'a wala kuskure, ya Rasulullahi khudh bi yadi fakad harakani ba. Amma ga ya Rasulullahi ake ce. In ma ga wani shehin kai na da shi shi karama Allah nan ba nan fa munadi ne. Sai kuma sai baka yi rashin kunya ko? Ai wato alan ko kuma a irin wannan gyaran da ake kasan yadda ake sai ka je kusa da mutum sai ka zama yana ya Rasulullahi, sai ka daga murya ga ya Rasulullahi, ko zai fuki da kai ba haka ake ba, haka ake. Allah ya babu dacewa. Sai babul munadil mudaf. To kaji inda karatun ko yanzu a misali duk mun yi bayanin ma wannan wanda za mu karanta. Munadi wanda aka jingina shi da wani abu. Wa hukumul mudaf, wa hukumul mudaf lin nasab, wa hukumul mudaf lin nasab fi halatin nida ka qawlika ya Abdal Karim tasal amri, ka qawlika ya Abdal Karim tasal amri. Kun gane hukuncin hukumul mudaf lin nasab. Amma kuma shi munadi wanda aka jingina shi da wani abu kamar nace Abdurrazzaq, ya Abdurrazzaq, ka gane? In haka ne ko in sunan ko haka zaka kira zaka ce Abdurrazzaq, Abdu Arrazzaq, tunda idan mudafu ilayhi da'iman maksuri, ka gane? Amma ya Abdurrazzaq, to sai ce hukuncin sa fi halatin da lokacin da ka sa wannan ya din ya, to kai in za a ce baffa shi a za ce ya bafu. Ko to ai rufu aka ce ai ko ya sani, a gani? Ka kauli ka kamar faɗin ka ya Abdal Karim, ka gani? To kaga hujja ta, kaga hujja ta da kuke ta ya Abdul Qadir ko ya Abdul Karim. To da haka da gobe in na ji ana ranar jiga wa yanzu ina zo ranar gani, eh za ku ko kuma ana ya Rasulullahi zai. Da rashin karatu. Amma kuma ka gane idan da mutane suna lura da wannan, yanzu in ka tashi buga misali, kana ji yanzu aka ce yanzu ni in nace ku kamo misali na wannan munadi mudaf ɗin nan, ko in kike gida suka ce sai ka rubuta mu baitin malam kawai ya Rasulullahi, sai ka wasali kawai kai wasali akan abu kawai sai ko zuriyar kaga a nan ka gane ka nuna min na farko ka san me kake, wancan abin da kake yi a ilmance kake gani har ka fitar da ilimi a cikin sa.
Amma kawai mu yanzu kawai babu za riƙe are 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 da aka irin. Na gaya maka wallahi yau kwanaki ai na sha gaya muku. Idan da a ce iya wannan abu kasidin da ake na buɗe halara da ai mutane a ce suna fuskantar su, da mutane sun guji barna da sabo. Wannan la ilaha illallah din da ake Muhammadu Rasulullah. Ala innama dunya kaman zil rakibin anama ashiyan summa fi subhi rayul. Shi ina ya ce ina ga maka duniya kamar wajen zama ne na matafi, ya zauna da ya kwana da asuba tana yi zai ɗauki da kai shi gaba. Can ki ga falan ya dikilil firdausa illa man ittaqa ya addi huquqillahi fi sirri wal jahl. Ba wanda zai ga aljanna firdaus wanda yake tsoron Allah yake ba da haƙƙi na Ubangiji a zahiri da baɗini. Ko can yake cewa fakannin sahihin mata subhanallahi min gairi illatin wa kannin saqimin asha hilin min ad-dari. Da yawa za ga mara lafiya, a fakannin sahihi da yawa za ga mai lafiya ya mutu. Mutum yanzu nan za ce babba mun tashi karatu da shi amma ya mutu. Amma ya mutu. Sai kira ji a ko fakannin saqiwa ashi sai ga wanda yake ga rai hannu ga Allah tsohon gidanmu da ba ta lafiya a gane to, amma ita ko ga ko an ce ita kuma ta rayu. Kaga irin wannan ko duk ba ina ce gairi illa ta Allah yau ga ai duk ai yau ai ko a rera yanzu mutum bai san da ake faɗa dan Allah iya su in ne zai yi karatu ba. Ina daga cikin wani lokacin ne aka je ina yawan jin ta tuna mun.
Amma an mutane kama a fara halar rana ɗan fasar kasida sai za su yi za a ɗan rage wasu abubuwa.
To wannan shine ka kaulika ya Abdul Karim tafsir amri so mun fasara sura bai ki ɗaya sai mu tsaya. A'a. Wa hukumul munadi al munkarun nasbi mislahu shine ko ka kaulika anya kuwa a karatun ne yake shi haka ne ko ka kaulika ya rajulan laqad fuzta bid-durri. Yace amma kuma hukuncin munadi wanda aka kira ya munakkar wanda ba a san shi ba. Kaga wancan duk magana ne akan alam alam wanda aka san su. Ka gane? Ya abdu wancan da ya kama na farko. Kaga an san shi, bawan an san shi. Ya abdu ka kamar gashin ya abdu zo kai kaza. Kai bawan nan zo kai kaza. To amma shi wannan munakkari ne. In aka ce da kai na kira abin da ya zama ba a san shi. Ma'arifa kuma wanda aka san shi. To shi kuma nasbu mislu shi ma kuma fataha zaka yi. Kaga shi wancan wanda aka sani zaka mai rufa. Wannan kuma da ba a sani ba za ka yi mai fataha kamar yadda kai mudafin wanda aka ce ya Abdul Qadir. Ka gane? Ka kaulika kamar ka ce ya rajulun, ya rajulan, ya rajulan, ya kai mutumin nan kaga ai baka san shi ba. Laqad fusta bid-durri, ka rabota da gol. Gol, gol shine ad-durru ba. Ad-durru, durratun tatar rimat. Abinda malam kamar yake cewa shau Jibrilu ko durra tatar rimat, gol a ƙasa. Shau Jibrilu yake cewa ba shau Jibrilu yake gaya ba wannan mutum mai nazamul kubra. Waye mai nazamul kubra? Littafin nazamul kubra. Waye rubuta nazamul kubra? Na dole masu? Sai maka? Allah ya kiyaye shi ku kusan ba. Ah, kawo sadaka, ya kawo sadaka ne. Yawa, to yanzu ka gan Allah shi mu ƙara zama ɗaya mun gama.
Gobe za a samu.
Allah ya mana alkhairi. Sai mu buɗo hikima. A ga shi ma albiri ya ƙara samu ya mana mai kuka albiri.
Sai wannan abin na alheri a na halittu ya
Ko bai ciwo ko ka da shi. Wallahi ba ka da shi ko. Na ma ƙara 500, ni ma zan lanto 500 baka. Haka mana. Za mu tashi baiti na nawa?
81.
Ɗaya.
Da shida da shida.
Da shida? A da ɗaya ne ko? 91. 91.
Ko ya ƙara zama ne.
91.
Ai baya gani shi. Malam ya ce fala tarbal ma'ayib fa huwa arun azimun yurisul mahbub makata. Nan ne ko? Fala tarbal ma'ayib, kada ka yadda da yawan aibu, aibi guda ɗaya kenan. Al ma'ayib shine uyu ko uyu, jam'u taksir ne wannan. Al ma'ayib, ay Allah. To fa huwa arun, aibi in yayi, in aibi masu aibi kwata kwata arun abun laifi ne, ko aibi abun so ne, abun laifi ne. Azimun yurasul mahbubu mukuta, kuma laifi ne babba, yurus wanda yake gadar da, wanda yake gadarwa da almuhabubu wanda ake ƙauna makata fushi. Ka gani? Laifi shine bugudu ko karku abin ki. Yawan aka zo aka ce ana son ka, ana ƙaunar ka, to kai kuma baka da aiki sai abin, sai ka muna nawa mutane, ko kai abin da ba shi kenan ba. Ko kai malami ne, kana ganin duk ƙauyen ku ko duk yankin ku ba kamar ka, sai kuma ka zo kai ta abin jahilai. Shin in da ana ganin ka a matsayin wani ƙaramin annabi, daga baya kuma za a koma ganin ka wani babban dan iska, wani babban dan ta'adda. Allah ya kiyaye. Wa yahwi bil wajihi min as-surayya wa yubdilahu makanin fawqa tahta. To kaji ko? Wa yahwi bil wajihi, shi wannan laifin fa ya hawi bil wajihi, ka gane, zai juya wanda yake da yawan alfarmomi. Mu muka san wani a ofis kaza, mu muka san wani a police station, mu muke da kotu, mu muke da alƙalai, mu muke da, ya ce to duk wannan abin kana ji, ya hawihi mina surayya. Idan da can yana kan wannan matsayan, to wannan laifukan nasu za su juya shi kuma ya koma ƙasa. Wa yubdiluhu makanin fawqa tahta, yubdiluhu, shi wannan laifin nashi zai canza shi makanin da can yana fauka sama sama da kowa, yana ganin kai ka iya, kai za ka yi, yawa kai ka iya, kai za ka yi, ka gani? To ta hata a lokacin kuma sai ya koma shi ne kasa. Saboda me? Wannan laifin. Za a misali duk wanda ya samu wata dama sai dinga ganin shi duk duniya ba wani sai, bayan ba wani sarki sai Allah. Ko wani malami ina tafsiri sai ke fassara wace aya ce ku babu wani, ina dai tafsiri sai ke fassara ba wani sarki sai Allah, ko wani sarki ne sai ba da suke ta kaiwa ne, lura akwai wani. Allah ya babu dacewa. Ai ina da tunanin ai akwai kwanan da muna magana da wani abokina wata unguwa, sai ke ciwo shi na ke tuna mai wani, sai ke cewa wane mutum ai mu bayan sa ne shi ko bawan Allah. Bare kuwa. Ko kai wallahi da gaskiya maka haka sai dai ka samu sarautar nan. Ko wanda ka samu sarautar nan sai mu zama bayan ka. Kaga kan daga dai ka zo da yanzu ana karatu da kai. Wata ba da ma wata ta ga daga gare mu je mu ga yawa gaskiya. Ai wallahi. Lokacin ya waza mana. Ya hana ni siyan blackberry. Allah ya kiyaye. Allah ya babu dace. Kamar ta'a tubdilka durari wa taj'alka al-qarib wa in bu'dta. Kamar ta'at, kamar yanda ta'at abubuwa na neman yarda Ubangiji, tubdilka durari za ta juya ka ta mai da kai sama. Ka gani da can kana kasa, darajar ka tana kasa wajen Ubangiji, saboda kana wannan aikin na da'a su sai kuma darajar ka ke sama. Amma addurari a nan abin da yake nufi annajumu taurari. Ai an ce mutum fawqa surayya, so ka hau saman taurari, a abin da yake nufi darajar ka ta ɗaukaka. To abin da mutanen mu sun zaka ganewa kenan. Ar-rahmanu Ko kuma Allahu fis samai ma ko ku ɗauka. A gani? Abin da suke yi Allah yana can sama ɗari ɗari ɗari. A wala. Rashin karatun Arabiya ne. Yawa. A ce ai da wannan alaɗin da suke ɗaukar ta. Wala akwai karatu a ƙasa. Sai yanzu karatun kasida alheri da yake so sai zo gidan ba shi harar littattafai. Ko wannan ma za a fassara muku tauriya ne da yan tauri. Wala ana malamai baka sani ba, baka sani wala. Ai wala ga wutar da kanka. Nan ba muna karatu ba, na wani ɗaya kiran mu ban sani ba. Kuma kun ga so da shayin shirin na ku hanzu ku tambaye ni akan me abin na ma manta ma. Sai ku tambaye ni an duba. Wata ku dinga tuna mu. Ban sani ba, ban sani ba sai ne. In wanda ya sani a cikin makaranta ya gaya masa. Wala an zo an baka balaga malamin sakandare. Kana magana tauriya ka ce yan tauri na haƙi na yan wata unguwa kaga a gefe yake kaga sai ce ina yan ƙofar fada.
Ina
A yan ƙofar yamma.
ƙofar yamma eh.
Wai tauriya yan tauri. Shi kuma dan taure ba. Shi kuma dan taure. Lafiya. Wallahi in na san ba zan iya aikin ba, ba zan iya. Sai in tafi kasuwa, ko in je in ta noma na. Ai ya fi maka. Haƙƙi ne ka gane kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Wallahi sai Allah ya tuhume su. Kuma kamar abin da ke haɗe kamar koyarwa. Idan fa ka fa gina mutum fa akan wannan hauka ya tafi, to Allah ba zai kama shi. Shi ya ji abin da aka koya. Isa ko da yaushe malami a makarantar sai ya faɗa gaskiya. Shi ne. Allah ya kiyaye. Ko shi wani yaje zai ku kai ma yanzu inda an ƙyale ka a lokacin ka ba ko sai ka ce yan taurin. Akwai malamin da ya koya mana balaga. Zai ta koya mana hauka shi. Ku tambaye ni matalla. In ji mun bara karatun balaga wajen wani malam Suleiman, Allah ya saka mai alkhairi. Sabon titi can hanyar gaida. Saboda Allah da a lokacin muna makaranta. Ko tun a farko tun a jan bakin ma mu gashi duk mun haddace a haka. Sai na faɗi yadda muke maka kumin dariya ne ma. Allah ya hauka ya dinga koya mana. Kuma da ina yake baka jawa.
Ba kawai.
Ai shi yana daga cikin wanda suke ganin duniya wa ga wasu. Wata ji alkalkari wa idbuwarsa. Da'ar Ubangiji ita za ta sanya ka. Ka gane ka kusa, ka zamanto kusa da Ubangiji a lokacin kana nesa da shi. Da can kana nesa da Ubangiji, ita kuma za ta jawo ka yanzu ka zamanto kusa da Ubangiji. Sai wanne? Wata yasharu anka fi dunya jamila. Da'ar Ubangiji ita ce za ta rinka nuna wa mutane aikin ka na alkhairin, ko da kai kana boyewa sai wata ran ya fita. Ko akwai wasu baituka wani mai yake cewa yaktubu ko subhanallah subhanallah sun tafi wallahi subhanallazi la yanfa komai daren dadewa abin da suke baitukan suke faɗa. Idan kana ɓoye wani laifinka ko kuma wani alkhairinka sai Allah ya bayyana shi. Su ma wannan da Allah shi in tuna muku wata rana ko da a hanya ne. Ku riƙe Hausar da na gaya muku. Ban ji daɗi ba. Amma dai kusan baitukan suna fassara waccan aya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah zai fito da abin da kuke koyo. Fatil qalbar fiha haythu kunta. A duniyan nan sai ka haɗu da abubuwa wanda suke na albar, kyawawan halaye. Fiha haythu kunta, duk inda kake. Abin da ke nuna maka bayan wuya sai daɗi. Lokacin da kake ƙoƙarin bautan nan za ka yi ta shan wahala da ƙalubale. Amma kuma hakan Allah da sai Allah ya ɗora ka kan wannan karin ka sirri wannan abu. Wata mushi fi manaqibiha aziza, subhanallah. Wata mushi sai ka tafi fi manaqibiha a sassan duniya. A gani? Amma mun kawai ai za ga nan wuya kenan ko? Mun ka to sassan duniya azizan abun girmamawa. Wata jinil hamda kuma sannan karabauta da godiya. Ka gani? Amma ta jini ka tsinka kenan. Kaga ita godiya ba tsinka ta ke.
Sai ka ji kaga an yi isti'ara ana. Sai muke so mu samu sa littafin ko ma dai wacce ce muka sa balaga kun fitar mana ci. Mimma qad garasta, na daga abin da ka shuka. Dama wasu sun ce abin da ka shuka shi zaka girba. Abin da nake ta faɗa muku ne Imam Ali. Fa in bana hadi khairin daba maskana wa in bana hadi sharrin khaba baniya. In ka gina duniya ka da alkhairi sai gidan ya zama mai daɗi. In ka gina shi kuma da siyasi zaman ya munana. To daga ƙarshen Allah ya yi tafiya ta Asabar ba za mu samu damar karatu ba. Don kuma wani uzurin ya hana a tashi. Don wani uzurin ya hana to za mu fara karatun logal Arabiya na Musallasul Qadraw da kuma littafin balagan Allah ya ta. Allah ya ba mu dace. Nan kai dai Allah ya ba mu lada, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba waɗanda suke son mu ba waɗanda muke so. Allah ka ba waɗanda suke son mu ba waɗanda muke so. A ce waɗanda muke so ba sa son mu. Waɗanda ba ma so su suke son mu. Mutum ne son ma Allah ya bashi. Wanda ya bawa ya son mu kada Allah ya hana shi. Allahumma shi marbana warham mautana, kakan mu Allah ya bata lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Ni ma ban da lafiya. Duk Allah ya ba mu lafiya ga baki. Allah ya ba mu lafiya ta jiki da ta aljihu. Allah ya ba mu lafiya ta jiki da ta aljihu. Na alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salati abdin qalbi wasilatu. Kada Allah ya bashi wa rasulillahi wasilatu. Fa anta la ya ilahi wa likulli karbin azim. Wa farij anna ma nani fi bi sirri asrar. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.